Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Mai girma Honorable Dr. Abdulmalik Zanna Bungudu, represented by Honorable Suleiman Usman Zumunci, muna muka barka da zuwa. Tare da tawagar shi akwai Honorable Ibrahim Gusau, wanda shi ne coordinator na Zanna Trust, Gusau Local Government. Ranka dai, muna muka barka da zuwa. Daga cikinsu akwai Honorable Dangaladima birnin Tsaba, coordinator Zanna Trust, Zurmi Local Government. Muna muku barka da zuwa, ranka yadda. Ba tare da bata lokaci ba, duk da ranka yadda mun bata lokacin, muna neman afuwa a yahe muna. Mu matasa ne kuma yare yaran ku, wanda duk abun da muka ga kuna yi muna following steps ne, wanda muna ƙara neman afuwa bisa ga tun time da muka sa kuma sai ya zama time dai mun exceeding an wuce lokaci. Muna ƙara ba da hankuri, ranka yadda. Abun da ya sawo an ka samu African time da kuma abubuwa, kowa ya san irin farin jini da Zanna yake da shi. Mun zo Zamfara ba da maliya mu kaddamar da wannan ƙungiyar tamu ta Zannawa ba. So amma zagayen da muka yi na maulidi da kuma zagaye da muka yi na gaisar da mutane, muna faɗa musu lallai muna tare da Zanna, muna tare da Zanna. Sai kowa yake ta ba mu shawara, to kai ladan ya kamata ka hito duniya ka tabbatar ma duniya kana tare da Zannan Bungudu saboda a shaida. Nace to gaskiya ba zan bar Gusau tun da na riga na zo, sai na yi taron Zanna wannan, sai na kaddamar da ita. Wannan ƙungiya ta Zannawa mun samo ta ne ina ga kusan 2 months baya da suka wuce, bayan wani zama da ne da shi Honorable Abdulmalik Zubairu Zanna. Mun kai zama a Abuja, mun yi zama na ɗaya, mun yi na biyu, lokacin da muke da wata ƙungiya ta Marafin Sokoto Network for Asiwaju wanda za mu kaddama Abuja. Sai muka ta shawara da shi mai gida Zanna, sai nake ce mashi arin kai ɗaya har ƙungiyar ka muna da ita ta jiha. Sai ya ce to yana so ya gani. Nace to ranka yadda duk lokacin da je Zamfara ni kuma zaka gani da gaske mun hito da wannan ƙungiyar. Wannan Gusau ce kawai mun hitar da ita, za mu yi ta 14 local government. So mun zo Gusau, muna so mu kaddamar da exco ɗinmu na Gusau kawai. Duk bayan sati 2 zan dawo daga Abuja, za mu je wata local government, kuma ba za mu ɗauki ɗan Gusau daga Gusau mu tai Bungudu da shi ba. Ina da mutane duk 14 local government wayanda matasa ne, na yi aluta ta student, na yi aluta ta siyasa, ina da ko ina da representative nawa, kuma na ce su tsaya wasu garuruwan su. Kowane gari in za mu jiran kai yadda za ku shaida da kanku, za ku tabbatar duk garin da muka je za ku gano matasa wayanda suna tahiyar Zanna 100% za su mara mu tahiyar mu baya. So makasudin yin wannan dai, musamman ƙungiyar mu ta Zannawa, muna so mu ba ku assurance ne. Duk ko ana cewa ko wuta mai gidanka ya ce ya zo a shiga, inda ya shiga mu ma za mu shiga. So muna ba ku tabbaci, wallahi wallahi duk abin da Zanna Bungudu ya ce a zo a shige shi, to wallahi ranka da mu ne gaba. So mun yi ƙoƙarin fitar da wannan Zanna movement din da kuma logo na hula ga ta nan. Kure lokaci da an kai ba mu samu mun ba da order abu da su Kano, mun hitar da irin wannan hular ta Zanna mai green da yellow, wadda za ta nuna muna symbol na zaman lahiya da gwagwarmaya. So insha Allah bayan wannan na Gusau, duk local government inda za mu je za ku gan mu da hullar mu ta Zannawa, uniform iri guda. Muna ba da hankuri da ba a ga uniform nan ba. Yau za mu kaddamar da coordinators ɗinmu na Gusau, bayan su za mu ci gaba da yawo sauran local government, za mu kaddamar ko ina insha Allah. Bayan wannan muna tahe da littafai wanda muka rubuta musamman ne su da kaina. Duk abin da a cikin littafin nan babu wani wanda ya bani shi, sai dai research da ni da kuma research da muka yi based on abubuwan da muka so matasan mu yanzu su san abun da ya kamata su yi. Mun kai research muka rubuta. So akwai littafi Gwagwarmaya, wanda shine muka kaddamar da sunan Zanna Bungudu, wato struggle. An yi shi da Hausa, an yi shi da Turanci, wanda insha Allahu za mu muna mun yi targeting matasa 'yan SS1 to SS3, su za mu raba mashi mutum miliyan 1 faɗin Najeriya gaba ɗaya. Za mu kaddamar da littafin nan yau tare da mai gida da sa hannunsu, sun tabbatar sun gani. From nan za mu dawo duk makarantar da za mu je kai shi, za mu sa shi ga social media, za a tabbatar, za a gani, za a ga duk makarantu mun zagaya, mun ba matasa ko mun karanta musu sharhin littafin ko domin su san menene abun da littafin ya kunsa. Saboda gwagwarmaya ta ƙunshi gwagwarmaya wani yaro matashi wanda ya taso ba kowa ba, iyayen shi sun ka mutu an ka bar shi, amma saboda yana da zeal na son taimakon al'umma Da kuma ya taso cikin mutane, shine har ya zama ɗan majalisa, ya zama gwamna, ya zama shugaban ƙasa, which is abin da muka wata ga shi wanda muka sadaukar da littafin gare shi, wato Honorable Abdulmalik Zubairu Zanna. Insha Allah cikin littafin mun zo gaba za mu dan karanta content wanda za a san menene littafin ka taya akan shi. Sai littafin shi kuma guda wanda shine Tafiya. Wannan shi kuma mun kaddamar da, mun sadaukar da shi ga Dr. Abdulaziz Yari Abubakar da kuma Dr. Sheikh Malam Murtala Zawiya da kuma Engineer Abdullahi Abdulkarim Katukan Tsafe, wanda Hajiya Hafsa Kadi take representing a wannan wuri. So ba tare ɓata lokaci ba, za mu so mu ci gaba da programs namu domin mu ci gaba mu kaddamar da mutanenmu, kada mu ban mayan bakin mu. Wannan shine dai remark na maraba da baki da kuma abun da makasudin abun da ya tara mu nan wurin. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Batana kawai. Batana.
Jagora Aliyu Bello Ladan, ɗan ƙasar Sabon Gari, ɗan jikan Tsafe. Lallai wannan tafiya da aka ɗauko ta Zannawa Movement, alal haƙiƙa tafiya ce mai kyau, kuma kowa san Zanna faɗin jihar Zamfara ya san mutumin ƙwarai ne, mutumin kirki ne. Duk ya je ga wuri ko ba ka so ne, sai ka dawo kana son shi saboda abun alheri da ya kai. Wato muna fata 2027 Allah ya nuna muna mun kai shi gidan gwamnati. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu kira wakilin Honorable Abdulkarim Tsafe, ƙarin bayani daga bakin Hajiya Hafsat Kadi.
Ta'ala wa barakatuh. Sunana Hajiya Hafsat Ibrahim, former Director General, Directorate of Intercommunity Relations a gwamnatin Bello Matawalle Maradun. Hakikanin gaskiya, wannan al'amari ya same ni cikin ƙanƙanin lokaci. Aliyu AA Ladan yaro ne matashi mai fafutukar ganin nasara da ci gaban jam'iyyar. Lokacin da 'yan ɗakan Tsafe ya same ni da wannan shawara, na ji daɗi, na yi murna ƙwarai da gaske, domin mu harkar Zanna ba sai da takarda ba. Duk inda aka ce za a yi hulɗa wadda ta shafi Zannan Bungudu, muna tsaye kanta kuma za mu ba da gudunmawa 100%. Wannan yaro ya same ni da wannan tafiya, ni na ba shi shawarar cewa to kada ya yi gagarumin taro, saboda shi ma ya shigo Gusau ne, zagayen da ya yi shi ya sa al'umma suka ba shi dama. To tun da kana tare da Zanna, ya kamata ka yi prove cewa kana tare da gwamnatin Zanna. Wannan dalili ya sa ya tashi tsaye son ganin ya kaddamar da ƙungiyar ku ta Zannawa Movement. Mai girma wakilin Honorable Zanna, ina so ka shaida cewa wannan EXCO ne kawai na Gusau Local Government. Dukansu suna da magoya bayan su 100%. Aƙalla nan sun kai su 50. Idan aka ce mutum na da magoyi baya ko da 50 ne, mutum nawa suke da shi? So ina daga cikin matsayina na 'yan siyasa da na dage a gwagwarmaya, na san me ake ce ma tara jama'a, magana ce ta sai an kashe kuɗi. Kuma wannan yaro shi ya ƙirƙira abin shi, na ce to a je su gefe, ka zo da EXCO ɗinka a ƙaddamar da su, a yi abin da ya kamata. Next movement. Next movement. In ya so sai a yi shi kowa da kowa. To hakika Aliyu yaro ne mai amana, mai biyayya. Na san shi da daɗewa kuma ya yi gwagwarmaya daban-daban. Logo na jihar Zamfara wannan da yake wanda aka yi yanzu, sabon logo, Aliyu ya ƙirƙira shi da kai ne.
Kuma lokacin da ya ba wa mai girma gwamna His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle shi da niyyar za a zo a zauna a ƙaddamar da Aliyu, sannan a ƙaddamar da aikin, ba mu san me ya faru ba, kawai sai muka ga abin ya ci gaba. Aliyu ya ce mini, "Hajiya, kin ji?" Na ce, "Ka yi haƙuri, gwamna Bello namu ne, kuma ba mu sai da ko yanzu kana da credit cikin al'amarin da ya faru." To duk wani logo da za ku gani Zamfara, wannan dai da aka gidan gwamnati da ina da ina, shi ya kirkire shi kuma shi ya kawo shi. To akwai abubuwa da yawa na tafiyar matasa. Allah ya taimake ka, wakilin mai girma Zanna, tafiya yanzu mata ce da matasa, ita ce gwagwarmaya. Kuma wannan Zannawa Movement yau da za a kaddamar sun fara kuma za su ci gaba, kuma shirye muke mu ba da gudunmuwa 100% da inda kuke iya kaiwa da inda ba ku iya kaiwa. Muna roƙon Allah Ubangiji ya tsaya ma Zannan Bungudu. Ba wani dalili yasa Zannan Bungudu ya samu wannan ɗaukaka ba face sadaukarwa, ƙauna, jin ƙai, tattali, zumunci, shi ya kawo shi cikin wannan matsayi da yake ciki, saboda ba shi kaɗai ne ɗan majalisar tarayya ba. Aikin shi na alkhairi shi yasa kowa yake so Zanna, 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 Zanna. An ce Zanna ya wajaba a Zamfara magani. Kamar yadda lokacin da 1999 da za a yi zaɓe da aka kawo mulkin demokradiyya, yaro na goye in ya tashi za ka je na sai ya rima, sai ya rima. Wannan abin ya ɗauka. To mu wannan lokaci da aka zo, yara Zanna, matasa Zanna, maza Zanna, mata Zanna, jama'a ne kuka la'akari da shi, Zanna zai zama gwamnan Zamfara na gobe insha Allah. Allah ya riƙa, Allah ya ba mu sa'a. Kuma duk inda harka ta Zanna take a gayyace mu, za mu zo mu ba da gudunmuwa 100% saboda nasarar muke nema. Masha Allah, Allah ya sanya alheri.
Insha Allah muna godiya sosai, muna godiya sosai, Allah ya saka.
Wani abu.
Ana ci gaba da ƙaddamar da wannan ƙungiya wadda tuni mutane da dama a wannan ɗakin taro
Insha Allah ba tare da lokaci ba.
Ƙaddamar da waɗannan shugabanni na wannan ƙungiyar Zannawa Movement, waɗanda ake ci gaba da ƙaddamar da su a daidai wannan lokaci a wannan ɗakin taro na wato Daula Hall da ke nan a Gusau a jihar Zamfara. Kuma tuni shi shugaban wannan ƙungiya kuma matashi mai basira, wanda kamar yadda muka saurara yanzu a kowasan Honorable Aliyu Ladan Gusau.
Shamsu Muhammad. Zahraddini. Akwai Habibu Zaria. Sai Abu Abubakar. Sai Nasu Alhassan Lawan Hassan.
A za a
Abdullahi Loli Bala.
ƙaddamar da waɗannan
Kabiru Bello Zubairu. Kamaluddin Aliyu Bakura. Abubakar Asha. Basiru Salisu.
Za a ƙaddamar da waɗannan sabbin shugabannin ƙungiyar wannan Zannawa Movement, wadda wannan ƙungiya tana ƙarƙashin wato jagorancin hazaƙar matashi kuma matashi ɗan asalin wannan ƙaramar hukuma ta Gusau, wanda wato kowa san wato Aliyu Ladan ya san shi a cikin matasa waɗanda suke da basira da kaihin ilimi, wanda ta sanadin shi ne Honorable Aliyu Ladan ya jagoranci waɗannan kai yara makarantu na university da ke faɗin tarayyar Najeriya da kuma ƙasashen waje, wanda ko san wato shi Honorable Aliyu Ladan ya san irin yadda yaron da yake da ƙoƙarin na ganin cewa ya taimaka ma matasa 'yan uwan shi. To ga nan dai Alhaji Suleiman Zumunci, ɗaya daga cikin jagorori na gidan da iya Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, A shi ne yake ci gaba da hannunta waɗannan takardu na kama aiki ga waɗannan shugabannin wannan ƙungiya ta Zannawa Movement, wadda shi Honorable Aliyu Ladan yake jagoranta wannan ƙungiya Zannawa Movement. Kuma wannan ƙungiya, kamar yadda shi shugabanta ya faɗa, shi Honorable Aliyu Ladan, ƙungiya ce wadda za ta taimaka ma shi Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, a ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Bungudu. Kuma ga yanan shi Honorable Suleiman Zumunci yana ci gaba da hannunta waɗannan ga waɗannan shugabannin wannan ƙungiya. Kuma a shi Alhaji Suleiman Zumunci, ɗaya daga cikin na hannun dama Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu a wannan ƙaramar hukuma ta Gusau, shi ke ta hannunta waɗannan wato takardu na kama
Nasiru a ciki.
A wato an kira Nasiru a ciki, wanda ko sa a ciki ɗan jam'iyyar APC ne. A ciki yana cikin shugabanni na wannan ƙungiya, kuma ga yana ci gaba da hannun waɗannan, yana ci gaba da hannun waɗannan.
Isa Muhammad.
A Honorable Suleiman Zumunci ke ci gaba da
Aliyu Bakura.
Ci gaba da hannun da waɗannan takardu na kama aiki ga shugabannin waɗannan ƙungiya.
Abubakar Ata. Basiru Sani. Musa Dawa. Ahmad Bashir. Bashir Bashir Muhammad. Bashir Bashir Muhammad. Ahmad Bashir Ladan.
Na ci gaba da hannunta waɗannan
Suleiman Mai Nasara.
takardu na kama aiki, inda aka ci gaba da ƙaddamar da waɗannan shugabanni waɗanda za su jagoranci wannan ƙungiya kamar da kullum. Kuma wakilin Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wato Honorable Suleiman Zumunci, a ɗan kasuwa a cikin wannan jiha ta Zamfara, a ya shi ke ci gaba da hannunta waɗannan takardu. Kuma tuni shi a shugaban wannan ƙungiya, wato Honorable
Abu na gaba shi ne ƙaddamar da kalanda
Aliyu Ahmad A. Ladan.
Bakin Honorable Jagaba Shugaba Aliyu Ladan. Ɗan ɗakan sabon garin jikan Ladan. Escorts sai su taso su matso gaba.
Okay.
Wannan gudan jaye.
Ranka yadda Dr. Honorable Abdulmalik Zubairu Zanna Bungudu, wanda shugaba Alhaji Suleiman Zumunci ya wakilta, wannan shi ne tsarin kalanda ɗin wanda za mu zaga cikin local government insha Allah. Kamar yadda kuke ga nan shi ne Gusau kenan, wanda yau muka kaddamar da ita. Da mu yi ta bayan sati ɗaya za mu rinka zagayawa. To wannan satin saboda bikin ɗan gida Dr. Abdullahi Zahir Abubakar, ba za mu iya dawowa wani sati ba mu je muna Kaduna za a yi biki, sai muka bai da shi sati. Next inda za mu je shi ne Bungudu on 27 September insha. Bayan mun yi na Bungudu za mu je Maradun 10 ga watan Oktoba. Bayan Maradun za mu je Talata Mafara 20 ga watan 24 ga watan Oktoba. Bayan nan a July Maru 7 ga wata za mu, bayan wannan za mu yi November 14 a Shinkafi. Bayan Shinkafi za mu je Zurmi on 21st November. Bayan Zurmi za mu je Tsafe on 28 November. Bayan Tsafe za mu je Anka Disamba 6 ga wata. Bayan shi za mu je Gumi 13 ga wata Disamba insha Allah. Bayan shi za mu je Bukuyum 20 ga wata Disamba. Bayan wannan za mu je Bakura 27 Disamba. Bayan shi za mu je Birnin Magaji January 3 ga wata. Bayan shi za mu je Ƙauren Namoda 10 ga watan January. Wanda idan muka gama zagaye waɗannan za mu zo mu yi gangamin taro, wanda ina tunanin taron da za mu yi na Zannawa na jiha, ban tunanin akwai wani mutum da zai iya yi na insha Allah. So da wannan nake baka assurance na kai ne, wannan shine tsarin kalanda ɗin wanda za mu yi na jadawalin zagayen other local governments. Kuma ina baka tabbaci kai ne, duk wanda ka ga mun je da shi mun yi Gusau, wallahi ba za ka ga shi Bungudu ba. In ka ga wani Bungudu, to ina baka tabbacin daga cikin escorts ɗinmu ne na jiha. Ko da escort ɗinmu na jiha mutum 11 ne, ba za mu kwashe su gaba ɗaya ba. Za mu ɗauki mota guda, mota biyu, mutum shida, mutum bakwai, mu je da su duk other local governments ɗin da aka yi. Saboda mu tabbatar ma mutane mu muna abu da gaske, ba mu yin buge, ba mu ƙarya, ba mu yaudara. In mun ce za mu yi abu, wallahi za mu yi shi. Kuma nake da yana baka assurance ka sani. Wallahi wallahi ni dai ina tunanin ina cikin matasan da ka iya taro babu ko naira. Wanga taron da ka ga na haɗa nan ba kuɗi da duk ba wani mutum ne wanda ya zo nan wallahi. Na haɗa su kuma jiya muka ƙirƙiri taron. Duk ce su taho domin mara man baya, mara mu Zanna Bungudu baya. So muna baka assurance ɗin kai ne kaga mutanen mu mun so mu ɗauki hoto da escort ɗin mu, wuri ya mace. Bayan jawabin ka mun fita waje, za mu fita da banner ɗin mu sai mu ɗauka completely tare da escort ɗin mu da sauran jama'ar da sun kazo. So muna godiya, Allah ya taimake ka.
Lokaci na ga yana tafiya, za mu kira shugaba jagaba wannan tafiya na Movement, wa shi ne Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wanda Alhaji Suleiman Zumunci ya wakilta ya muna jawabi insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Masu girma manya-manyan baki da muke tare da su a wannan wuri, Alhaji Sani Ibrahim Gusau, shugaban Zanna Trust, Gusau Local Government, tare da ɗan Galadima Birnin Tsaba, shi ma shugaban Zanna Trust, Zurmi Local Government, Honorable Hajiya Hafsat Kadi, former DG, ya gwagwarmaya ta hannun damar Zanna, abokiyar tafiya, tare da shi kan shi shugaban wannan ƙungiya Aliyu A. Ladan, shugaban Zannawa Movement na jihar Zamfara, shugaban Zannawa Movement na Najeriya, shugaban Zannawa Movement na duk duniya gaba ɗaya. Ina muna da dukkanin baki da ke wannan da 'yan jarida duka, ina muna sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Zan fara lokacin da shi jagaba yake jawabi ya ce mu yi haƙuri na lokacin da anka ɗauka kamin a fara wannan program. To ina so in tabbatar maka jagaba, wannan program da zai kai ƙarfe 12 da muka zo nan, inda hidima ce ta Zanna mun zo kenan ba mu tashi sai mu don Ba abin da mun sa gaba, ina za mu zanna, ina za mu muka hito, hidima ce ta zanna. Kahin ci gaba da jawabi, ina so ina DJ dan samu a yi zanna a zauna lahiyar nan kaɗan. Masha Allah. Masha Allah. DJ, kana da ₦10,000. Sannan aiki na biyu, ka sa mani muna yin zanna, muna yin zanna. Masha Allah. Alhamdulillah. Amin, amin, amin. DJ, ka yi ƙoƙari sosai. Ita ma wannan baitin da kasa kana da ₦10,000. Alhamdulillah. Muna yi ma Allah godiya. A kullum inda aka ce hidima ce ta zanna, kullum sai ƙara karɓuwa take samu. Kuma wannan karɓuwa take samu ya zama sanadiyar goyon bayan da muke samu gare ku matasa. A duk abin da kuke yi, kuna yi ma ɗan uwanku ne, domin zanna ɗan uwanku ne matashi. Muna fatan ku ci gaba da riƙe wannan fafutuka da kuke yi. Idan ka ce za ka yi tallan zanna daga nan har sauran shekarun da suka rage ma wannan gwamnatin ta kwashe kayan ta taya, kullum ba ka rasa abin da za ka faɗa ma al'umma cewa gashi zanna ya yi. Da yawa muka yi program da dama, zanna zai ce don Allah don annabi bai son a faɗa ma duniya. Kuma su suka fi yawa bisa ga project ɗin da zanna ke yi wanda ake gani. Da yawa akwai abubuwan da muke yi ga sunan tsakanin shi da Ubangiji yake yin su. A yau abin da duk za ka yi alfahari da shi shine a shugaba wanda ke kula da addini, wanda ke kula da masu addini, wanda ke kula da wuraren addini. Wannan in ka ɗauko shi, kullum kana da abin da za ka faɗi game da zannan Bungudu. Idan ka koma ɓangaren ilimi, ban tunanin akwai wanda ya biya scholarship ɗin da zannan Bungudu ke biya zuwa ga ɗalibanmu. Don mi? Don su samu ilimi. So kaga kullum kana da abin da za ka tallaci zannan Bungudu da shi cewa a zo a yi shi. Kuma muna ƙara gode ma Allah, wannan ba wani abu ne nashi, hikima ce da baiwa ce ta Ubangiji. Muna fatan Allah ya ƙara riƙa mashi. Babban ƙalubale da ke gare mu shine ya za a yi mu ci gaba da wannan fafutuka, mu ci gaba da tallata zannan Bungudu a duk inda muka zauna. Muna da ƴan uwa, muna da classmates, muna da schoolmates, muna da abokan kasuwanci, muna da abokan hulɗoɗi daban-daban. To duk inda muka samu kanmu, mu ga cewa mun ƙara jawo ma zannan Bungudu mutane masu yin shi, masu ci gaba da tallata manufofin shi, domin mi Allah ya kai mu ga nasara a inda an nufa. Last week kusan kowane mu ya ga wata propaganda da an kai ta yawo da ita a social media. Mai girma jagora Dr. Abdulaziz Zubairu, Dr. Abdulaziz Yari jagora ne na siyasa ba na jihar Zamfara ba kawai, na Northwest gaba ɗaya, na Najeriya ne gaba ɗaya, a na national ma gaba ɗaya. Hajiya Hafsat ta ƙara mana. Mai girma Honorable Minister mai gidanmu ne, jagoranmu ne, Shine minista yanzu kowa ya duba ya gani, duk wanda ya san yadda lamarin Najeriya ke tafiya ya san da cewa da honorable minister ake yin duk abin da ake yi a Najeriya. Fatanmu da shi shine Allah ya ƙara riƙa muna, ya riƙe mashi wannan kujera tashi. A kowa ya sani yanzu mai girma minista ya fi ƙarfin ya dawo ya ce yana neman wata kujera a jiha, sai dai a sama. Duk abin da Allah ke yi ya yi mashi. Last year kowa ya duba ya ga yadda mai girma minista ya tafi aikin umra, yadda askarawa na ƙwarai ke zagaye da shi ko ina ya tafi. Babu gwamnan Najeriya da za a yi ma wannan. So ashe mu 'yan Zamfara muna fatan mu rasa wannan kujera mu dawo, ya dawo gida. Yau ko ministocin da an kai, kowane su so yake ya kai matsayin da ke da shi mai girma minista. So addu'ar mu da shi shine Allah ya ƙara shiga, kuma waɗannan ɗiya nasu sun girma suna iya yi. Kowa ya ga abin da ɗiyan nan nasu suka yi a zaɓen da an kai na ƙaura. Kowa ya ga irin rawar da Zanna ya taka, kowa ya ga irin rawar da Yazid ya taka. To saboda haka sun kai ga ɗiyan da suna iya riƙa musu wannan wuri. Muna fatar masu yaɗa wannan jita-jita da Allah su bari, su yi ma jihar Zamfara fatan alheri, su ma domin mi idan muka rasa waccan kujera mu muka ci baya fa. Ƙara yana can, mu zo mu kuma kafa wannan, kaga muna da ci biyu kenan insha Allah. Wannan shine addu'ar mu, muna fatan Allah ya ƙara riƙa muna ga wannan. A jagaba, ka zama matashi ɗan gwagwarmaya, mun ji daɗin samun ka a cikin wannan tafiya, domin duk wanda ke siyasa ire-iren ku yake fata ya samu a cikin wannan tafiya tashi. Muna ƙara godiya, kuma ina mai tabbatar maka a structure ɗinmu gaba ɗai ta tafiyar Zanna, insha Allah babu wani abu da za mu sake yi ba tare da wannan ƙungiya ta. Kuma in Allah ya so za mu zauna mu yi magana da shi a His Excellency, mu ga ya za a yi ta ma wannan ƙungiya ta zama ɗaya daga cikin manya-manyan ƙungiyoyi na cikin gidan shi insha Allah. Ina ƙara jinjina maka bisa ga wannan aiki da kai. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne a mutum ya zauna har ya rubuta littafi ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, kuma musamman ya sadaukar da shi zuwa ga a waɗannan jagorori namu. So Allah ya saka maka da alheri bisa ga wannan aiki, kuma Allah ya ci gaba da riƙa maka a cikin wannan tafiya ta mu baki ɗaya. A da yake ba mun riga mun yi magana, na san kullum kuna magana da shi kan shi da Zanna, kuma invitation ɗin ya same ni cikin ƙurarren lokaci muka zo mu sa muka yi magana da shi ba, amma na san tun da farawa ne insha Allah za a yi magana da a madadin kashin kaina Suleiman Zumunci, ina ba da gudunmuwar ₦100,000 domin a sha ruwa zuwa ga Allah ya mayar da kowa gidan shi lafiya, ko muna fata a ƙara riƙawa sosai ko da yaushe, a ci gaba da fafutuka har Allah ya kai mu ga nasara a cikin wannan tafiya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Jawabi kenan daga shugaba ya gaba. Muna godiya, Allah ta ka yanzu za mu kira Honorable Sani Ibrahim Gusau sai da ya lokaci insha Allah akan wannan tafiya ta mai albarka.
أعوذ بالله Sallallahu alaihi wasallam. Shugabanni na da suke nan haya tebur, wayanda suka shirya wannan taro, ɗan uwana matasa, 'yan social media, yana muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da daga farko gaskiya na ce ban cewa komi, saboda lokacin ina tuna wani karatu, an tambayi wani malami a Madina, ya ce ai Madina babu mai fatawa in Imam Malik na zaune. To mu kuma ga mu'amala ta siyasa, tun da aka gabatar da mai gida ya magana, bai kamata mu ce wani abu ba. Shi yasa ni ƙoƙarin in kauce ma cewa wani abu, amma tun da an tursasa na tsaye a gaban ku domin in yi fata alkhairi ga wannan ƙungiya ta Zannawa. Kuma tsakanin da Allah wannan matashi ya yi ƙoƙari, kuma 'yan Allah ya yarda duk wani support, wata gudunmuwa da yake buƙata a matakin Gusau Local Government, insha Allah ya neme ni, za mu haɗa ƙarfi da ƙarfi duk inda yake son ya kai, in Allah da za mu kai insha Allah. Kuma in Allah ya yarda a wannan aiki nashi ba zai tafi haka kawai ba. Sannan wa'annan matasa da na zo na buɗe idanuna na ga wasu daga cikin matasa, sai na san cewa to ya samu abokan tahiya. Dalili, na san wasu kora ba su san ni ba, ni na san su, balle ko sun san ni. To tsakanin da Allah yana da team wa'anda gwargwaro za su riƙa mai wanga aikin ya kai duk inda ya kamata ya kai. Sannan ina taya su murna ga wannan matsayi da aka ba su. Kuma gidan Abdulmalik Zubairu kamar jami'a ce ta siyasa a wannan lokaci. Duk wanda har gani cikin gidan Abdulmalik, insha Allah akwai department ɗin da yake kuma yana ba da tashi gudunmuwa a wannan department ɗin. So in Allah ya yarda, kamar yadda ya shigo kun ka shigo, ya Allah da kowa za a samu inda zai ba da tashi gudunmuwa. Kuma in Allah da za mu gudu tare mu tsira tare, mutuncin kuma mutuncin mu ne. Dole mu tsaya mu kare mutuncin duk wani matashi da ya ce zai yi mu'amalar zanna, abun da ya shahi rayuwa, abun da ya shahi ka taimaka, abun da ya shahi a yi amfani da kuɗi, abun da ya shahi a yi amfani da jama'a ko manya, gwargwaro duk inda za a shiga za mu shiga mu ga mun haɗe tare da su mun tashi tare. Allah Ubangiji ya ma wannan ƙungiya albarka, kuma Allah ya sanya alkhairi. Na so in yi tsokaci akan littafi, amma babu lokaci saboda zafi, kuma ga 'yan uwa za su ce wani abu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Nagode.
Masha Allah, jawabi kenan daga shugaba na yankin Gusau. Insha Allah za mu kira Honorable Dan Galadima Birnin Tsaba, shi ma ya ce wani abu mu ji daga bakinsa mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai gida na jagoran siyasar gidan Zanna a Gusau Local Government a Zamfara State gaba ɗaya. Da girma coordinator na Gusau Local Government, da girma chairman na wannan tahiya mai albarka ta matasa, Hajiya Hafsat da gwagwarmaya DG, wadda na san ta, na san irin abin da take yi. Yan uwana matasa, yan jaridu, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya kamar yadda coordinator na Gusau Local Government ya ce, idan mai gida na ga wani har yayi magana, gaskiya ba mu da can komai. Amma da tunda shi ya umurce mu mu ci, to za mu ci. Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi da na ga matasa haka, domin duk da yadda ka ga matasa, insha Allah akwai alkhairi da mun je zaɓe abin nan, a'a, Dogon Kaɗe, kayan ka gaje Dogon Kaɗe, ƙauyuka ga sunan da yawa, ba duk inda ka ji ba ya daɗe ke faɗin sai Zanna, sai Zanna, a ba su dai jam'iyyar nan ta Zanna su zaɓa. So alhamdulillah, wannan jiha mai albarka ce, kuma tsakanin da Allah na ji daɗin ganin hukoki wayanda na gani na tabbata kuma su za su huɗa, to tsakanin su da Allah suke yi ta. Ba daɗewa za ni ina magana ba, amma mai girma cewa ina ma barka da zuwa cikin wannan gida mai albarka. Kuma alhamdulillah, ganin tsarin lokal gamban da kai yi, hoton lokal gamban, na tabbata lalle ka kai ɗan siyasa kuma ɗan gwagwarmaya. So Allah ya saka ma da alkhairi. Idan ka ji gudun lokal gamban yana da na buhun gero sai na buƙata.
Bayan haka, wanda mutane da albarka, na miƙe tsaye ne in gani mai gidana, na ba da gudunmawa ta ₦20,000. Makaɗa maroƙa na ba su ₦5,000 domin su sha ba insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
DJ ma za a ba shi ₦5,000.
Lokaci ya ja, za mu kira sai mana jawabi da godiya Halilu Bakura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله. Mai girma Honorable Suleiman Zumunci, mai girma ɗan Galadima Birnin Tsaba, mai girma Ibrahim Gusau da shugaban wannan ƙungiya Zannawa Movement, muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan ranar, ranar Asabar da aka kaddamar da wannan ƙungiya daga EXCO na Gusau Local Government har State EXCO. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya riƙa mana kuma ya mana jagoranci akan wannan tafiya. Allah shi mana jagora. Wayanda suka zo, Ubangiji Allah shi mayar da kowa gidansu lafiya. Muna godiya, muna godiya. Allah ya saka da alheri, kuma Allah shi mana jagoranci, Allah shi tabbatar mana da alheri ga wannan ƙungiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za mu yi, insha Allah za a yi addu'a rubewa. Ina fatan wannan zama da muka yi, Allah ya ba mu nasara a kan abu da muka kudurta na
Za mu kawo muku taro na Taula Hall da ke Gusau, inda aka kaddamar da shugabannin wannan ƙungiya na jihar Zamfara, wato Zanna Movement in Support of Zannan Bungudu 2027, ƙarƙashin jagorancin a matashin dattijo kuma ɗan gwagwarmaya a Honorable Aliyu A.
Allah ya ba mu ya taimake mu.
Ladan Gusau, wanda ko san
Asalu a da
Honorable
Allah ya da muka zauna wannan taro, Allah ya gwada mana mun zauna yin walima ta wannan bawan Allah Zannan Bungudu, ko in ce Lailatul Qadr. Dan wannan bawan Allah ba abin da za mu cewa illa sai dai mu ce alhamdulillah, Allah ya saka mashi alkhairi, saboda mu ya zama Lailatul Qadr ne. Allah Ubangiji ya gwada mana ya zama gwamnan jihar Zamfara. Allah Ubangiji, muna tawassuli da garin gidan manzo Allah, wannan bawan Allah, Allah ya taimako bayan Allah, Allah kai ma ka taimake shi. Allah ka haɗa Allah duk inda ya shiga lungu da sabo, Allah ya kare shi da sharrin mai, ya kare shi da sharrin masa. Wannan bawan Allah hakika mutumin kirki ne, mutum ne wanda yana son al'umma da son ci gaba. Hakika mutum ne wanda yana da zuciya mai kyau, domin ina za a tai alkhairi, ina aka fito alkhairi. To Allah muna tawassuli da ahlin gidan manzo Allah, Allah ka bashi nasara duk inda ya shiga, Allah ya kare shi da ya kare Qur'ani, Allah ya bashi nasara a cikin dukkan al'amuransa. Allahumma ghfir lana بنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وخادمنا وقائدنا وبيننا وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت صعب سهلا ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم فكما قد اللهم إلا ما كان زد إذا خوفنا وكل وأبيهما وتكتما. يا رب بالذات وبالصفات فكلنا في سائر الحالات ثبت قلوبنا على الإيمان وارحمنا وسلم وزرنا وانصرنا الدين وحقوقنا وعبدنا وهب لنا ذرية مباركة كل إلا بشارة وجاز عني كل من أحسن إليه وجلاء حسنا بالمصحف الشفيع يوم الآخرة خير الورى من قالوا بك صلى الله عليه وسلم وقال ومن قال ومن قال ومن قال. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Gwamnatin Matawalle. Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, ina so ka san cewa Dauda a APC yake, kuma ni kaina na yi tafiye shi, amma still ina nan APC, shi kuma yana PDP. Saboda haka wannan yaro, duk abin da za a gaya maka game da cewa APC ya bari ko PDP ya kai, tsohon labari ne. Yanzu Aliyu ya zo final bus stop, gidanka nan ne gidan shi. Kuma da na san akwai damuwa, ni ba zan shiga ciki ba, saboda ba mu hulɗa wadda ba ita bace. To ka riƙe Aliyu, Aliyu ɗan ɗanka ne, Aliyu yana nan gidanka kuma zai ba da gudunmuwa 100%.
Full assurance cewa yaro ne mai biyayya, mai ladabi, mai da'a. Don haka yana tare da kai 100%, kuma sauran ayyukan shi za a ga abin da zai aikata gaba insha Allah.
Wace shawara za a baiwa abokan da za su taimaka mashi da wannan tafiya?
To, muna ba su shawara, abokan wannan tafiya su sani cewa gwagwarmaya ce ta neman 'yanci. Kowa ya san halin da Zamfara take ciki, musamman matsalar insecurity. Gwamnatin da take ci ta yi yaƙi kan insecurity, ta yi kamfen da shi, ƙarshe ta watsar da al'umma, ƙauyawa suna cikin wani hali. To, ina so 'yan ga matasa da za su mara ma Aliyu baya su sani cewa gwagwarmaya ce ta yaƙin ƙwatar 'yanci. Saboda haka yanzu lokaci yayi da za su zo su yi gwagwarmaya, ka a dubi mi za a samu, mi za a bayarwa, a'a, ya za a yi Abdulmalik Zannan Bungudu yayi nasara, saboda shi matashi ne kuma yana tare da matasa. Kuma insha Allahu Aliyu AA Ladan shine jagora. To, ba mu zaton jagora aje shige in Aliyu ya kai, duk waɗanda suke cikin Zannawa sun kai, saboda Aliyu shine jigonsu. To, kira na ga al'umma su fito kwansu da kwarkwatarsu su mara ma Abdulmalik Zanna baya cikin wannan tafiya ta Zannawa Movement, sannan kuma su tashi, an fara yankan zaɓe, katin zaɓe, su tashi tsaye su nemi katin zaɓe, saboda vote ɗinka shine ƙarfinka, vote ɗinka shine power ka, vote ɗinka shine choice ɗinka, ka zaɓi wanda ya cancanta ka zaɓa. Don haka al'ummar jihar Zamfara, ina kira gare su su miƙe, su tashi, su yanki katin zaɓe, da shine za mu canza gwamnatin 'yan ƙwambo, mu kawo ba ƙauye ɗan uwanmu ya tsaya mana, domin ƙauyawa su samu sarari, su samu bacci ido ruhe, kuma su samu zama cikin ƙauyukansu. Mun yi yaƙini insha Allah Allah zai taimake mu, kuma Zannan Bungudu zai tsaya mana. Assalamu alaikum.